Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce ƙaddararmu kashi na 78. Daren ranar Suhaima bata runtsa ba, idanunta na kan agogo duk yadda bacci ya so ya ɗauke ta ta ƙi yarda. Lokaci na yi ta zabura ta miƙe ta je ta ɗaura jan ƙyallenta ta soma aiwatar da abin da boka ya umarce ta. Ga tukunya aseje ɗinta a tsakiyar ramin da boka ya huda tana cin aseje sake yawa a cikin tukunya. Haka ta dinga ci numfashinta kamar zai bar jikinta. Garin Allah ya waye sannan ta nemi tukunyar da ramin gaba ɗaya ta rasa. Hankalinta ya tashi sosai. Ta kira Hajiya Rahama, jikinta na rawa take shaida mata abin da ya faru. Kar ki damu kanki, boka ya faɗa min tukunyar za ta ɓace haka. Haka ma ramin. Ni na ce kar ya faɗa miki saboda ba za ki saki jikinki ki yi abin da ake so ba. Nan ya ajiye zuciya ta sauke, wallahi na tsorata sosai yayarmu. Gara ki cire wannan tsoron, don matsorata ba sa nasara. Ke kin san sperm ɗin Mus'ab da aka yi amfani da shi zai taɓa haihuwa ba a rayuwarsa? Akan aikin nan na salwantar da 'ya'yan Mus'ab gaba ɗaya. Sai an jima, mijina na dab da dawowa. Ta katse kiran. Suhaima ta yi tsoro riƙe da waya da ƙyar ta iya haɗe miyo. Lallai yayarmu ta wuce yadda nake tunani. Kishiyar da za ta shigo gidanta sunanta gawa. Bare babu yadda za ta bari wata ta shigo mata gida da sunan kishi. Su ma tana yaƙi a kansu, ina ga ita. Ummita na kwance a falanta da misalin ƙarfe 1 na rana tana kallon Ziwa, take bacci ya awon gaba da ita. Cikin baccinta ta ga an tashe ta. Tashi. Aiko ta buɗe idanunta sai ganin Suhaima ta yi cikin jajjayen kaya. Tana wata irin mahaukaciyar dariya. Sai da ta yi dariya sosai sannan ta haɗa rai. Ke har kin sami yin bacci? Ai bacci bai ganki ba. Ke da ƙafar ki ɗaya ke lahira ɗaya a duniya? Bari ki ji. Mijina mijina ne. Ni kaɗai kamar yadda na faɗa miki. Kin yi ƙanƙantar da za ki zo gidana ki raba ni da mijina alhalin muna son juna da shi. Sannan wannan cikin sai na ga bayansa muddin ina raye ba ke ba haihuwa a gidan nan. Yadda ban taɓa ɗaukar cikin Ma'aruf haka ke ma ba za ki taɓa haifa masa 'ya'ya ba. Wannan cikin sunansa zubabbe. Cike da ƙarfin hali Ummita ta ce, yadda yake mijinki ni ma haka yake mijina, kuma ni da shi mun daɗe muna son juna. Ba tun yau ba, kar ki shiga tsakanin wannan soyayyar. Bayan mata kai hannu za ta shaƙo wuyanta. Ummita ta yi saurin kaucewa. Ai na san duk abin da kike min munafurci ne, dan ba za ki taɓa canzawa ba, cause you are selfish. Kar ki ƙara kirana da wannan sunan. Kin san ni na fa cancanta na ɗauki cikin Ma'aruf ba ke ba. Duk soyayyar da yake nuna miki na haƙura na zuba muku ido. Akan wannan cikin ba zan taɓa haƙura ba, dole ne sai na yi yadda na yi, na fitar da shi a jikinki. Idan kika ci gaba da takun saƙa da ni, sai dai ki zaɓi ɗaya, ko ki ci gaba da rayuwa ko ki rasa ranki. Enough Suhaima, na san babu abin da zaki iya yi, ba za ki iya yin komai ba, wallahi Allah ya fi ki, wanda kika yi a baya ma bai yi tasiri ba. Na san baki son gani na a haka, amma da ikon Allah haka zaki gaji ki bar ni. Nan take Suhaima ta yi kan Ummita gadan-gadan ta shaƙe mata wuya tana naushin cikinta. Nan take Ummita ta soma wutsul-wutsul akan kujerar da take kwance, daga ƙarshe ta naushe ta a ciki haɗe da hankaɗa ta ƙasa. Sannan ta koma ta tsaya tana huci. Faɗuwar da Ummita ta yi a kan tiles ya sa ta buɗe idanunta ta saki wata razananniyar ƙara. Bata sake sanin inda take ba sai farkawa ta yi ta ganta a gadon asibiti zagaye da mahaifinta da mahaifiyarta tare da Hajiya Umma. Sai Ma'aruf da idanun shi suka rikide suka yi jajir, Abba na rarrashinsa. Gaba ɗaya yanayinsu ya tabbatar mata da suna cikin tashin hankali. A hankali take jin sautin muryarsa. Abba, ina son Subai'a, ba na son na rasa ta. Yau kwana 2 kenan bata farka ba. Ni ba cikin da muka rasa ya dame ni ba, rashin farfadowarta. A hankali ta soma motsa labbanta tana ambatar sunan Allah, jikinta na rawa tare da kiran sunansa. Ya Ma'aruf. Jijjigar da gadon da yake yi ya sa hankalinsu ya yi gurinta, gaba ɗaya suka yo kanta suna kiran sunanta. Take numfashinta ya dinga sauka da ƙarfi, ya yi sauroƙon hannunta cikin nashi. Ƙauna, don Allah kar ki mutu ki bar ni. Please don't do this to me. I really love you. Ina son ki, bana son na rasa ki. Ya fita a guje yana ihun kiran doctor, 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 tare da likita suka dawo kowa ya fita.
Ɗakin ya saura daga likitoci sai Ma'aruf da ke riƙe da hannunta. Kusan minti 30 likitoci na kanta, sannan numfashinta ya dawo daidai da taimakon Allah. Bayan likitoci sun fita, ta koma bacci. Kujera ya janyo ya zauna a gabanta, ya riƙo hannunta cikin nashi yana kallonta cike da tausayawa. Hawaye yana zubowa daga idanun shi sosai, yake jin bugun zuciyarta wanda yake da tabbacin ta fi shi shiga tashin hankali. Ta jure fitar cikin, a tunaninsa ma mutuwa za ta yi a lokacin da ya kawo ta hospital. Babu wanda bai zo duba jikin Ummita ba sai Hajiya Inna, wacce ta dinga zuba wa Ma'aruf bala'i. Idan an shanye ka kai da uwarka, ni ba a shanye ni ba. Ta ya kana wahalar yi wa yarinya ciki tana zubarwa don ba ta ƙaunar ka? Kamar dole sai ka yi rayuwa da ita? Har ita wannan shegiyar mai fuska kamar tawa Suhaima take da suna ko wace ce, ita ma ba ta da wani amfani sai aikin ci da juyewa a matsayi. Wallahi Allah sabon aure zan maka, na ga uban da ya isa ya hana ni. Shi dai bai ce mata komai ba, ya ƙara gaba. Dama sako ya zo amso wa Ummita a wurin mama. A gidan su Suhaima kuwa mahaifiyarsu na tsakiyarsu tare da sauran 'yan uwanta da ita kanta Suhaima. Farin cikin abin da ya faru gurin wannan family ba a magana. Mahaifiyarsu ta kwashe da mahaukaciyar dariya tana sosa tsakiyar kanta da suka rasa menene wannan a ciki. Da duk sanda za ta yi magana ta dinga sosawa kenan tana dariya ta ce, "Na jinjina wa ƙoƙarin ki Ramatu, kin faranta min da har Suhaima ta samu cikar burinta na zamowa tauraruwa a gidan mijinta, domin na san nan gaba kaɗan haskenta zai haskaka gidanta da zuciyar mijinta. Kina sawa a yi aiki yadda ya kamata. Babban farin ciki na yanzu bai wuce ki samo mata maganin haihuwa ba. Na ga 'ya'yan kowa, ina son ganin nata 'ya'yan. Na san muddin ta haihu Ma'aruf ya zama nata gaba ɗaya sai yadda ta yi da shi." Kar ki damu hajiyarmu, za ta haifa. Ina iyakacin ƙoƙarina. A ranar dai nan suka wuni suna hira asiri da makirci. Satin Ummita 2 a asibiti aka sallamo ta, sai dai gaba ɗaya ta zube ta rame, kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin tashin hankali. Ga wani tsoron Ma'aruf da take ji. San ba ta son ya kusance ta saboda tsoron kar ta yi ciki ya zube. Yadda hankalinta yake a tashe haka nashi yake, dan ba zai iya haƙura da ita ba. Gunguma take a jikinsa yana shafa bayanta da zarazaran yatsun hannunsa. Kuka take masa sosai. "I'm sorry, I'm sorry with everything. Na kasa baka abin da kake so." Enough ƙauna, ba daga gare ki ba ne, daga Allah ne. A hankali za mu samu rayayyu. Ina son ki a duk yadda zaki kasance, muna tare muddin rai. Wannan matsalar ba za ta sa na canza miki ba. We are together forever. Ina son ke ma ki sanya haka a ranki. A hankali ya dinga kwantar mata da hankali ta yadda za ta saki jikinta da shi. Ya ɗauki lokaci yana rarrashinta da dabara. A ranar da sai da Ma'aruf ya kusanci Ummita. Sun ɗauki sama da awa ɗaya suna abu ɗaya yana juya ta san ran shi. Gaba ɗaya ya mantar da ita wani tsoro da fargaban ɗaukar ciki. Daren ya kasance musu na musamman, sun jiyar da junansu daɗi mara misaltuwa. Sun nuna wa junansu kulawa, ya zare ta a jikinsa ya kwanta sharaf yana mai da numfashi. Ta kwanto jikinsa, hannunsa ya sauka a daidai kan nufas ɗinsa, gaba ɗaya jikinta ya yi laushi don ta murzu sosai a hannunsa. Har yanzu da zuciyarsu ta samu natsuwa suna jin kansu a wata duniya. Kisan ɗin goshinta yana gyara kwanciya, ya kai hannunsa kan dukiyar fulaninta yana shafawa yana lumshe ido. "Allah ya miki albarka. Ina alfahari da kasancewarki a rayuwata. Allah ya azurta ni da samun nagartattun 'ya'ya daga gare ki." Ta yi hugging ɗinsa sosai tana jin farin ciki. "Ni ma ina alfahari da kai mijina. Ina son na haifa maka 'ya'ya." A hankali ya zarce da murza nipples ɗinta da ke tsaye gwanin ban sha'awa. Ita kuma tana mishi tafiyar tsutsa a kunnen shi. Da jin wannan salon ya sa jijiyoyin da ke aiki a jikin jijiyarsa suka motsa. Suka soma aiki, jijiyarsa ta soma harbawa da sauri tare da miƙewa. Gaba ɗaya ya sake shiga wani yanayi, ƙoƙarin sake shigar ta yake ta fara ture sa. Sai dai ya ƙi yarda, ta miƙe ya matse ta gam a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya yana jin wani iri. Miƙewa ya yi tare da ita a jikinsa ya zaunar da ita ya jingina bayansa da abin gado. "Ba zan takura miki ba, na gode da wannan ma da kika min." Ya ƙarasa maganar yana zura harshensa cikin kunninta. Juyowa ta yi ta fuskance shi, ta kai hannunta ta shafa fuskar shi tana shafawa tana lumshe ido. Saboda baccin da ke cikinsu. Shiru yana busa mata iskar bakinsa. "Kin gaji ko?" Ta shirya jikinsa tana narke masa. "Mu je mu wanka." Tana makale a jikinsa ya sauko suka shiga bayi. Tare suka yi wanka suka fito, ya sanya mata rigar baccinta. Shi kuma ya sa boxer ya kamo ta ya kwantar da ita a saman faffaɗan ƙirjin shi ya lulluɓe su. Ya matse ta gam a jikinsa tare da haɗa bakin su guri ɗaya yana hura mata numfashinsa. Sannan yana shafa lallausan suman kanta, a hankali bacci ya ɗauke su. Tunda suka yi sallah asuba suka koma bacci, ba su farka ba sai gurin 1 na rana kasancewa weekend ne. Duk inda ta yi yana makale da ita yana bata kulawa.
A cikin satin Ummita ta soma amai, nan take ya fahimci ciki gare ta. Wannan karan bai faɗa wa kowa ba, sai shi kaɗai ya yi ɗokin cikinsa yana addu'a, sai dai cikin bai je ko ina ba, shi ma ya zube. Suhaima ta shirya kamar abin arziki ta je gidan su Ma'aruf domin aiwatar da nufinta. Tana shiga kai tsaye fat ɗin mama ta dosa, cikin ikon Allah bata haɗu da kowa ba. Ta waiga gaba ɗaya ta ga babu alamun kowa, don haka ta fito da maganin da boka ya bata ta barbaɗa, ta kakkaɓe hannunta, ta juya da sauri ta nufi ɓangaren Hajiya Inna. Babu yabo babu fallasa Hajiya Inna ta amsa sallamarta, don har lokacin haushinta take ji. Tunda ta shigo gidan Ma'aruf ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Suhaima ta durƙusa har ƙasa cike da biyayya. Hajiya, ina yini? Lafiya? Ke ba yara ba, ke ba yara ba, bare a tambaya. Hajiya Inna ta faɗa haka tana watsa garin goro a bakinta. Shigo Suhaima ta yi cike da jin haushin maganar Hajiya Inna. Tsohuwar nan fa tana da hauka, ta faɗa a ranta, amma a zahiri cewa ta yi, ai haihuwa na Allah ne. Wani irin kallo Hajiya Inna ta watsa mata mai haɗe da harara. Kina son nuna min kin fi ni sanin Allah ko me? A'a. Ba haka ba ne, ki yi haƙuri dai idan kin ji haushi, amma zan haifa. Kar ma ki haifa, daga ke har ita waccan mai samun tana zubarwa, ubanku za ku ci. Ni tashi ki kama gaban ki ki bani guri, kar na sake ganin waɗannan makama kan kafafun naki a ɓangare na. Jiki a sanyaye ta miƙe, sai dai ranta idan yayi dubu a ɓace yake, ta bar gidan. Kwana ɗaya, kwana biyu Suhaima ta jira ta ji bala'in da zai samu mama, sai dai ta ji shiru. Ta kira wayarta ta gaishe da ita, bayan sun gaisa ta tambaye ta mutanen gidan. Mama ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce, ai ni bana ƙasar ma, ina Kwatano, yau kwana na 5 kenan, bari na kashe kar na cinye miki kati. Sorogo Suhaima tai tana jin wani irin baƙin ciki na ratsa ta kamar ta mutu. Tana zaune tana tunanin yadda ta yi asarar maganinta. Sosai zuciyarta ta yi nisa cikin baƙin ciki. Ma'aruf ya shigo da sauri ya nufi ɗakinsa. Ta miƙe da sauri ta biyo bayansa tana tambayarsa. Lafiya ka shigo haka? Yana tafiya yake bata amsa. Hajiya Inna ce babu lafiya. Ta yi shigo tana kallonsa, gabanta na faɗuwa. Me ke damunta? To, Abba dai ya ce tun safe take kukan ciwon kafafu da jiki. Yanzu haka ana shirin kai ta Al'iman. To, Allah ya bata lafiya. Ta faɗa jikinta a matuƙar sanyaye. Amin. Ya furta yana fitowa da sauri ya fita. Kai tsaye gidansu ya nufa. Kafin ka ce mai ɓangaren Inna ya cika makil da 'ya'ya da jikoki. Banda Ummita, dan lokacin da Ma'aruf ya faɗa mata cewa ta yi ba za ta je ko ina ba. Dan ciwo bai fi ciwo ba. Kowa sai sanni yake mata. Abba ya kira masu duba kafa. Suka gama binciken kafar ba su ga wata alama ta targaɗe ko karaya ba. Suna mammatsa mata kafar tana bala'in kar su kashe ta, ita ba faɗuwa ta yi ba. Su dai duba ta tare da bata magani. Suka ce kar a kai ta asibiti, su bari zuwa jibi a gani. Ranar babu wanda ya rintsa a cikin 'ya'yan Hajiya Inna saboda sumbatun da ta dinga yi da mita da raki. Washe gari kuwa ciwon ya sake cewa bismillah, ƙafafunta suka kumbura suntum, ko motsa su ba ta iyawa. Dole suka cicciɓe ta sai asibiti. A can ma ba a ga komai ba. Watanta ɗaya aka dawo da ita gida aka shiga jinyanta. Bayan wata ɗaya, Ummita ta sake samun ciki. Tafiya take yi a cikin gidanta tana tunani tana kuka. In faɗa masa mafarki na ne ko kuma na haƙura? Zuciyarta ta ce, ko kin faɗa masa ba zai yarda da ke ba. Zai ɗauka wani abun ne daban. Gaba ɗaya hankalinta ya yi matuƙar tashi, tana jin tsoron kar a raba ta da cikin jikinta. Tana cikin tunani ya shigo, bata san da shigowarsa ba, sai jin tafukan hannuwansa ta yi a kyakkyawan fuskarta. Yana shafawa yana kallonta, ta sauke nauyin ajiyar zuciya, jikinta na rawa. Ya kai hannunta bakinsa ya sumbata. Ba na son yawan tunani. Ba na son yawan kuka. Faɗa min abin da ke damunki. Bakinta na rawa, so take ta faɗa masa mafarkinta, amma ta rasa ta inda za ta soma. Ta san ko ta faɗa masa ƙaryata ta zai yi. Kawai ta ci gaba da kukanta. Oh my goodness ƙauna, ki faɗa min abin da ke damunki. Ganin yadda ya ruɗe hankalinsa gaba ɗaya ya tattara a kanta, ya sa ta ce, mara ta ke ciwo. Ok, taso mu je asibiti, ba na son rasa bebin nan. Ya sama ƙoƙarin miƙar da ita, ta ƙi motsawa, ya tsaya yana dubanta. Me haka? Ta girgiza masa kai. Babu komai. Ba sai mun je ba, na ji sauƙi. Ban yarda ba. Dole mu je mu ga doctor, wallahi ba na son na sake rasa cikin nan. Babu yadda ta iya, haka ta miƙe, ya ɗauko mata hijab ɗinta ya zura mata. Kai tsaye asibitin Dr. Hussein suka yi. Take ya shiga duba ta, komai lafiya ya gani. Don haka ya yi musu bayani, cike da farin ciki suka dawo gida. Suna shigowa gidan idanun Suhaima akan cikin Ummita. Wata irin Faɗuwar gaba ta tsinci kanta da shi kamar yadda gaban Ummita ya faɗi. Take jikinta da mararta ya kama rawa. Ita kuwa Suhaima mamaki take a cikin ranta ta ce, wani cikin gare ta? Kusa da Ma'aruf ta ƙarasa, tana tambayarsa daga inda suke. Ya ce mun je gida ne. Hakan nan ya tsinci kansa da faɗa mata haka. Oke, amma dai ba wani abu ne ya samu Ummitan ba ko? Don na ga yanayinta wani iri. Ta yi masa tambayar tana mai da idanunta kan Ummita da ke ƙoƙarin barin gurin. Girgiza mata kai yayi ya bi bayan Ummita kasancewa ranar girkinta ne. Bai koma set ɗin Suhaima ba, yana maƙale da ita. Ganin yadda ta ɗaga hankalinta sai kuka take. Za ta gudu aka fusgo ta da ƙarfi. Aka sake maka ta akan gado. Ta sake zabura ta miƙe tana cakumo Suhaima. Nan dambe ya kaure a tsakaninsu. Suhaima ta dinga dukan cikinta da iyakacin ƙarfinta. Wani irin ihu ta saki da ƙarfi. Wayyo Allah cikina. Wannan ihun ne ya yi nasarar farkar da Ma'aruf. Ya farka a gigice yana kiran sunanta. Aiko ta farka da wani irin azababban ciwon ciki. Ta dinga juyi tana murƙususu. Lafiya, me ke faruwa? Wayyo cikina, zan mutu. Mutuwa zan yi. Ka taimake ni. Jikinsa na rawa ya ce, sorry, bari mu je asibiti. Wani irin ihu ta saki saboda murɗawar da cikinta ya yi. Ya kunna wutar ɗakin yana matso ta sosai. Ya sauko da ita, jini ya gani yana bin ƙafafunta. Sororoye yana kallonta cike da tashin hankalin ganin za ta zube ƙasa. Ya yi saurin taro ta jikin shi. Wayyo Allah, menene haka kuma? Ya Allah, kar ka sa abin da nake gani ya tabbata. Ya cicciɓe ta zai yi waje da ita ta ce, ka bar ni a gida. Idan ma mutuwa zan yi na mutu a ɗakina. No, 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 no. Ya yi waje da ita da sauri. Ya sanya ta cikin mota sai asibiti. Suna zuwa likita ya tabbatar masa cikin ya fita. Dafa kanshi yayi ya soma tafiya yana sambatu. Me ke faruwa ne? Ya Allah, ko ba ni da rabon ganin ɗan kaina ne? Me yasa cikin yake zubewa? Wani zunubi na aikata nake rasa ‘'ya'yana kashi da kashi? Har yaushe zan yi ɗan kaina? Gyara ta likitoci suka yi tare da yi mata alluran bacci. Washe gari ko da ta farka, da shi idanunta suka soma tozali. Yana zaune riƙe da hannunta yana kallonta. Ita ma shi take kallo, muryarta cike da kuka ta ce, mun sake rasa bebin mu ko? Ya ɗaga mata kai, hawaye na zubo masa. Mun rasa, ban san abin da Allah yake nufi da mu ba. Wataƙila ba ni da rabon ganin jini na a duniya ne. Ta ramsa idanunta, ita ma hawaye ne ke zubowa daga cikin idanunta. Lokacin da Suhaima ta ji zubewar cikin, ta yi farin ciki sosai. Sai da ta gama tiƙar rawanta a gida, sannan ta garzayo zuwa asibiti kayan breakfast. Lokacin da ta zo, idanun Ummita biyu. Ta yi mata sannu, Ummita ta yi mata banza ta kallon inda take. Hatta abincin da ta kawo mata ta ƙi ci. Har ta gama dogon zamanta ta wuce bata sake waigowa gefen da take ba. Kwananta biyu aka sallame ta suka dawo gida. Alhaji Umar ne ya shigo ɗakin Hajiya Rahama, bakinsa ɗauke da sallama. Ta amsa tana dubansa a tsanake saboda ganin yanayinsa. Ta matso jikinsa kamar za ta shige masa. Ya riƙo hannunta cikin nashi. Rahama, ina son mu yi wata magana ta fahimtar juna da ke. Take gabanta ya wani mugun faɗuwa saboda sunanta da ya kira kai tsaye. Kuma duk sanda wata matsala za ta shiga tsakaninsu sunanta yake kira kai tsaye. Hakan ke ba ta tabbacin aikinta ya yi ƙasa. Muryarta a sarƙe ta ce, ina sauraron ka. Ta faɗa tana kafe shi da idanunta, gefe ɗaya kuma ƙirjinta da zuciyarta suka dinga bugawa. Za a ɗaura min aure sati mai zuwa. Duk da an ce kar na faɗa miki, amma na kasa dannar zuciyata. Tsoro da matsanancin firgici Alhaji Bashir ya ga ya bayyana a fuskar Hajiya Rahama. Ta yi saurin miƙewa tsaye jikinta na rawa, yayin da zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi. Numfashinta ya soma barazanar ɗaukewa. Ya kai hannunsa ya sake riƙo hannunta cikin sanyin jiki ta suɓula hannunta daga cikin nashi tana ƙaƙalo murmushin dole. Please Umar, ba na son irin wannan wasan mai barazana da rayuwata. Ta faɗa tana girgiza masa kai. Yaushe muka soma irin wannan wasan? A sani na babu wasan kishiya a tsakaninmu. Don Allah, ka daina, ba na son jin irin waɗannan abubuwan. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kafa mata idanun shi cikin sanyin murya ya kira sunanta. Rahama, babu ƙarya ko wasa a cikin maganata. Abinda na faɗa miki gaskiya ne. Aure zan ƙara wani sati.
A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.